Gatanan gatanan ku. Tatsuniyar jaruma Umaisa da ‘'yarta Zainab da gida ya kulle su suka kasa fita daga ciki. Labarin da ya faru ne a can ɗaya daga cikin tsofaffin unguwanni na garin Kainuwa, inda wannan mata mai suna Umaisa ta aiki ‘yarta, ‘yar kuma ibtila'i ya sa ta shiga cikin wannan gida aka rufe da ita, ta biyo ‘yar saboda jarumta ta shiga ita ma gidan ya rufe da ita. Wuni jaruma Umaisa ce tana dukan ƙofar nan ta sama ta ƙasa, tana dukan ta, to amma kuma ƙofa ko gezau ba ta ba, ta ƙi buɗewa. Ƙarshe dai jiki da jini har sai da wannan jarumar ta gaji ta koma gefe ta zauna tana haki. ‘Yar kuwa wacce ta san cewa ita ce ta jawo wannan abu, idanuwanta sun ciko da ƙwalla, ƙarasawa ta wajen da mahaifiyarta take jingine ta durƙusa. Mama, mama ki yi haƙuri. Ni ma da na zo wucewa ban yi niyyar shiga ba. Wani ne ya kirawo ni ya ce zai bani alewa, shi yasa na shigo. Ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Da na san haka za ta faru, da ba zan je zuwa karɓar alawan nan ba. Mahaifiyar nan kawai dakawa ‘yarta ta harara ce, dama ba ta gaya mata ba. Kada wani ya ganta a hanya ya ce zai bata wata alewa ta ce za ta karɓa, balantana ma har ta zo ta shigo cikin wannan gida. Bari su koma gida sai ta lakaɗa mata uban duka, to amma yanzu dai ta samu su fita daga cikin wannan gida. A lokacin da ta fuskanci fa fushi a wannan lokaci ba zai mata ba, kamata ya ta zauna ta nutsu, ta fara yin laliban hanyoyi na dabara da za su fice daga cikin wannan gida. Fara lissafa tagogin da suke cikin ɗakin ta, ga tagogi na, amma su ma duk tagogin duk na gilashi ne kuma a rarrafe suke. Yadda ta kasa fasa ƙofar tana kyautata zata ba za ta iya fasa wancan gilashi ba. Amma dai kuma a rashin tayi akan ba ara, saboda haka ta ƙarasa daidai kan tebur na gaba ta ɗauko ƙaton kwano ta jefa kan gilas. To amma kuma kwanon ya je daki gilas ɗin ya faɗo. Gashi dai kwano ne na tangaran, amma duk da nisan wajen haka ya faɗo, ko tsagewa bai ba, ita ma kuma tagar ba ta tsage. Kamar yadda ta tunani, ta san cewa fa tabbas gidan nan akwai wani surkulle da sihiri irin na can zamanin garin Kainuwa na lokacin Tsumburbura a cikinsa. Idan ba ta taga ba, ba ta ƙofa ba, to sai ta ina ake fita daga gida? Ta kan katanga. Saboda haka nan da nan jaruma Umaisa ta ja hannun ‘yarta da suka koma saman benen nan, suka je can suka duba su ga akwai wata katanga da za su iya haura. Sai ta lura cewa gabaki ɗaya gidan doguwar katanga ce, gashi dai suna sama ta nan kuma ta can nesa suna hango katanga, to amma ba babu matattakala da za ta saukar da su ƙasa, kuma katangar tana nesa, sai dai fa idan dirawa za su, kuma idan mutum ya dira wajen nan ba zai rayu ba. Nan da nan ta fara ladduba ɗakin ko za ta ga wata taga da za ta haura ta fice ta baya. Wannan irin gidan nan ne ma fa da ake cewa gidan yankan kai. Wannan abincin ma da suke ba su ba akwai wasu suke su kiwata su su ƙiba ba, shikenan su cinye su. Ha. Duk ɗakin da ta je sai ta tarar gashi nan ɗaki ne ba a rufe ba, wani ma gashi nan har da mutane da kayan kwanciya kamar ɗakin mutane, amma kuma tagar dai tana can sama kuma ta gilas ce. Bayan ta gama dudduba ɗakunan ne ta ga ba hanya, sai ta dawo. Babu yadda ta iya banda dai ta dawo kan wannan matattakala. Tana dawowa sai ta tarar wannan mutumin da ta shaƙe kwalarsa ta nemi masa masifa ya ciko abinci a filet yana miƙo musu. Ga naku abinci, ya kamata ku zauna ku ci abinci ku samu kwanciyar hankali. Za ku ga cewa rayuwa a cikin wannan gida daɗi ne da ita, babu ruwanka da fita neman abinci, babu ruwanka da hayaniyar duniya, amma dai in fa ka riga ka shigo, ka shigo kenan dindindin. Kin ganni nan nima. Tun ina yaro na shigo, yanzu gashi gemu ya fara fito min. Kuma haka, in ma wannan ‘ya taki sunanta Zainab ko, idan ma ta girma ba za mu rasa wanda za mu aura mata ba a cikin nan, akwai samari da yara irinta.
Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki zauna ki ci abinci ki ƙoshi. Yana miƙa musu abincin ya nemi musu murmushi. Amma kuma a daidai wannan lokaci sai jaruman nan Umaisa ta ankara cewa yaushe ya aka ya san sunan 'yarta. Tabbas wannan mutumin fa akwai yiwuwar yana da alaƙa da sihirce-sihirce na wannan gida da sauran sihiri da ya hana su fita. Ba ta yadda da shi ba. Amma kuma dai ta gano cewa rigima babu abin da za ta kai ta. Irin wannan ka tsinci kanka kana buƙatar ka ma yi nazarin mutanen da suke nema su cutar da kai. Cije baki ta kafin dai ta karɓi abinci. Suna zuwa suka tarar teburin ma da ta ɗauka ta ta bige-bige, an gyara shi an saita musu kamar masu ake jira. Ɗora abincin suka zauna. Ita tana jimamin cin abincin, to amma ta san cewa lokacin cin abincin ‘yarta ta ya wuce, kuma tuni ma dai ta riga ta ci abincin gida. Saboda haka duk da ‘yarta ta miƙa hannu za ta ɗebi abincin, ba ta hana ta ba. Ita ma zama ti tana ta kallon gefe-gefe. Duk sanda za ta ɗaga kai zuwa wajen wancan mutum da yake raba abincin, sai ta ga yana mata murmushi. Ba jimawa ‘yar tata ta ci ta ƙoshi, ita kuwa cikinta sai ƙugi yake. To amma jaruma Umaisa ta ƙi cin abincin nan. Ta dake zuciyarta. Ba za ta ci komai ba, balantana ma su sa mata sihiri a ciki. Ita ma ya zamanto ta saki jiki da gida, ta haƙura da fita. Ya za a yi ta zauna a cikin wannan gida bayan ga mai gidanta can ya kusa dawowa daga Lagos? Idan ya dawo ya tarar gidan baya nan, ba sai ciwon zuciya ma ya kama shi ba. Tana tunane-tunane, kawai fuskar mai gidan ce ta faɗo mata. Ta sake cije haƙora, tabbas fa ko ana so ko ba a so sai an buɗe mata wannan gida ta fita. Can ma ta ma fara lissafi, ita anya ma ba waccan mace takalar za ta je ta faɗa ba. Amma dai kuma tana son rayuwarta. Saboda haka dai a ƙarshe dai cikin ta ya ci gaba da ƙugi. Can sai ta ji wanda yake raba abincin ya fara magana. To, kowa ya saurara, lokaci ya yi da za mu zo ƙarshen cin abinci na rana na wannan rana. Idan babu damuwa, kowa zai tattare ya tashi ya koma mahallinsa, masu fita filin wasa su ci. Ni kuma za mu taru mu tattare wannan abincin da kuka ci a gyara a kuma dafa sabon abinci na dare. Kowa zai ga takarda akan teburinsa ya rubuta abin da yake so ya ci da daddare, kuma irinsa za a dafa. Muna farin cikin kasancewa da ku a wannan ƙatoton gida namu na cin abinci. Ko da ta ji wannan bayani sai wani tunani ya faɗo mata. Da daɗewa ba ta taɓa ji an ce da masu sai da abinci a wannan gida dama maza ba ne. Anya ma wancan mutumin ba yana daga cikin munafukai ba da suka sa wannan gidan ya zama na sihiri? Kawai sai ta duba sai ta ga wata sabuwar takarda ta bayyana akan teburinta, har da biro na rubutu, wai ta rubuta abincin da take so ta ci. Gashi cikinta sai kugi yake, gashi tana jin ƙanshin raguwar abincin da ‘yarta ta rage. Anya ko ita ma ba za ta ɗan ɗauki ko da silin shinkafa ba ne guda ɗaya ta ci, in yunwa ta kashe ta fa? Mahaɗu a karatu na gaba domin jin tatsuniya ta yadda jaruma Umaisa za ta fita daga cikin wannan sihirtaccen gida da ita da ‘yarta Zainab. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha domin jin wasu tatsuniyoyin.